Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ƙaddara ce kashi na 13. Bayan sallar magariba, an gama gyara mata ko'ina, kowa ya watse an barta ita kaɗai. Tana sanye da leshi brown mai tsada, riga da skirt, ɗinkin ya zauna a jikinta sosai. Ta yi ɗauri mai kyau, fuskar ta ɗauke da makeup. Haka ta zauna ita kaɗai a falon tana saƙa da warwara. Tana yi tana kallo a TV har lokacin bata amsa wayarta ba a hannun mamanta, dan yanzu ba ta shi take ba. Akram ba shi ya dawo ba sai bayan sallar isha'i ya same ta a falon. Ta yi masa sannu da zuwa, ya zauna tare da amsawa sai ta miƙe. Abinci yana jiran ma a dining, ta ce a ɗan tsorace, domin yadda take ganin fuskarsa a ɗaure yana sanya mata tsoro. Okay, ya ce tare da miƙewa, ta je suka zauna ta zuba masa a plate daban-daban. Sakwara ce wanda ya ji miyar agushi da ganda tare da tsokar naman rago. Haka suka ci suka ƙoshi babu mai cewa wani. Akram ne ma ya fara tashi alamar yana gamawa. Ya koma falo ya zauna tare da sauya tashar Arewa zuwa MBC 2, sun sanya fim ɗin nan da White House Down. Ya soma kallo. Abida tana gama ta kwashe kayan ta maida kicin, sai ta dawo ta gyara dining ɗin. Ta koma falo ta zauna, haka suka ci gaba da kallo. Har kusan ƙarfe 10:30 lokacin an gama fim ɗin. Akram ya miƙe. In kin gama kallon ki kashe komai don na ga jiya kin bar hasken falon ki. Zan kwanta sai da safe. Bai jira mami za ta ce masa ba, kawai ya wuce ɗaki. Wannan karan kan baki buɗe ta bi shi da kallo har ya shige, ta ja guntun tsoki. Wannan ai wulaƙanci ne, dan baka sona shine aka ce maka kar ka kusance ni, to ba zai sabu ba. Ta yi maganar a fili tana mai miƙewa ta kashe kayan kallon, ta bar butar falon ta wuce ɗakinta. Kaya ta sauya zuwa na barci red color mai sulɓi, ya kai mata zuwa rabin cinyarta mai hannun vest, bata sanya brazier ba, nipples ɗinta suka fito sosai. Ta gyara gashin kanta ta sake su ya zuba a bayanta. Ta duba kanta a madubi ta kyau sosai domin kayan sun amshe ta kasantuwar baƙin fata gare ta. Abida irin matan nan ne black beauty, baƙinta har shining yake kuma fatar ta akwai laushi. Doguwa ce bata da jiki sai dai akwai hips sosai, bata da breast gaskiya. Fuskar ta ba V-shape ce, tana da ƙwarmin ido amma kuma idon nata tabarkalla domin akwai su. Sai dogon hanci tare da madaidaicin baki, akwai su ma baki sosai. A taƙaice dai tana da kyau daidai gwargwado, ba ta da makusa. Har da ta ɗauki wayarta don tun ɗazu ta sa Tima ma ta amso mata a gurin mamanta, sai ta maida ta ajiye ta, ta fashe jikinta da turare mai ƙamshi. Ta fito ta nufi ɗakin Akram, ta yi sa'a ƙofar a buɗe yake, ta tura a hankali ta shiga. Akram da ke kwance ya yi ɗaiɗai a gado yana chat sai ya ƙura wa ƙofar kallo har ta shigo bai ɗauke kansa ba. Ya wani irin murmushi ya tashi ya zauna bisa gadon yana kare mata kallo ba yabo ba fallasa. Ya aka yi ne, lafiya? Ya ce yana ƙara tsare ta da ido. Wallahi ya Akram ba zan iya kwana ni ɗaya ba, tsoro nake ji. Da ta nake kwana ke ɗaya a gidanku, me ya cinye ki? Ana sabon wuri ne ban saba ba, yanzu ya kike so a yi? Zan kwana a nan. Akram ya sauke dogon ajiyar zuciya. Bai ce mata komai ba ya koma ya kwanta. Ganin ya yi shiru ya sa ta zuwa can ƙarshen gadon. Ta kwanta tare da ɗaura kanta kan filo sai ta jawo bargo ta rufe jikinta. Abida kenan, wace dai ta kawo kanta, lalle yarinyar nan baki da kunya. Ya ce a zuciyarsa sai ya kashe data ya ajiye wayarsa ya kashe wutar ɗakin ya kunna bedside lamp ya margina ya jawo ta duk da tana so ya kusance ta ne sai da tsoro ya shige ta. Ya shiga romancing ɗinta sosai. Abida har mamaki take ashe ya iya soyayya haka sosai. Sosai ya jagwalgwala ta sai nishi take shi ko gezau don babu abin da yake ji. Sai da ya ga ta fice hayyacinta sai ya saɓule mata rigar baccin, shi ma ya zame kayansa ya zauna tare da jawo hannunta ya kai zuwa private part ɗinsa. Abida ta yi wani irin mugun zabura ta miƙe kan gwiwoyinta tana zazzaro ido. Akram ya ƙara kamo hannunta zai kai jikinsa sai ta bincike da ƙarfi. Ta sauko da kan gadon jikinta yana kakkarwa. Akram ya kunna hasken ɗakin ga ta kankame jikinta tana kuka. A hankali har lokacin jikinta bai daina bari ba. Akram ya zaburo zai kamo ta sai ta falla a guje ta nufi ɗakinta tana ganin gunjin kuka. Tana shiga ta sanya key ta rufe ta manna jikinta da bayan ƙofa tana kuka sosai. Gaba ɗaya a rikice take, ta manta ma shaf jikinta babu kaya. Akram ya murmushin takaici, ya san dama dole sai an yi haka. Sai miƙe ya mai da kayansa ko a jikinsa ya koma ya kwanta ya shiga karanta wasiƙar jaki. A haka barci ya ɗauke shi. Abida sai da ta kuka mai isar ta, kana ta shige toilet ta ɗauraye jikinta. Ta dawo ta sanya wasu kayan barcin ta kwanta. In ta tana abin sai ta rintsa ido tsigar jikinta yana tashi. Haka ta kwana cikin matsanancin sha'awa, tsoro da mamaki. Washe gari da asbahi. Akram bayan ya dawo daga masallaci sai ya kwankwasa ƙofar Abida. Tana kan sallaya ta idar da sallah tana jin carbi. Sai ta miƙe ta buɗe masa ya shigo ta koma kan sallaya ta zauna. Akram ya zauna gefen gadonta ta gaishe shi cikin dasashewar murya. Ya amsa tare da cewa, Abida, ina so mu yi magana da ke a matsayin mata da miji, ba yaya da kanwa ba. Ta gina masa kai alamar to, sai ya ci gaba da cewa, Abida, ke ce mutum ta farko da ta san halin da nake ciki. Wannan dalilin yasa tun farko na ki baki fuska da mi soyayya. Ba wai dan baki kai a soki ba, sai dan na san ina da matsala. Amma kika ƙi ji, kika ƙi sanyawa, sai dai da iyayenmu suka ɗaura mana aure. Ban musa ba saboda na faranta ran iyayena, kuma na san in na yi dole zaki san matsalata sannan mu fahimci juna. Abida, dan Allah ina roƙonki da ki riƙe min sirrina. Mu ci gaba da zama a haka har zuwa lokacin da kika gaji da zama da ni, sai ki gaya min na baki takardar sakin. Ni mijinki ne, idan kika rufa min asiri kin gama min komai a duniyata. Insha Allahu zan ci gaba da lallaɓa rayuwata a haka har na koma ga Allah. Wannan shine ƙaddararren al'amari da ya shigo rayuwata wanda yake a rubuce cikin kundina. Ban isa na sauya shi ba, ban rasa komai na jin daɗin rayuwa ba da duniya sai a wannan fannin. Dan Allah ki riƙe min sirri na, kin ji? Ya ƙare maganar cikin rawar murya, hawaye mai zafi ya fita daga idanunsa. Abidan ma kuka take har da shashsheka domin gaba ɗaya tausayinsa ya kama ta. Babban matsalar ta ba za ta iya zama da shi a haka ba, dan ita tana buƙatar namiji. Abida, ki magana mana, kar ki cuci kanki. Ki faɗa min zuwa lokacin da ke so na sawwaƙe maki, dan ba zai yiwu na sake ki yanzu ba. To yaya, me zan ce maka bayan ka rusa min rayuwata? Me yasa tuntuni baka sanar da ni cewar kai ba namiji ba ne ba? Ba za ka iya sauke haƙƙina ba. Abida, ba zai yiwu na faɗa miki ba domin haka Allah ya halicce ni. Ban san filin ba, ban san ya ake ji ba, komai nawa daban yake da na mutane. Ni kaɗai na san irin tarin damuwar da nake ciki. Amma ya zan yi? Ƙaddararren al'amari ne da babu yadda zan yi da shi sai tawakkali ga Allah da nuna godiya akan sauran ni'imar da ya min. Ya ƙare magana yana kuka sosai wanda ya ƙara sanyaya jikin Abida, sai ta nisa ta ce, shikenan, mu ba da nan da shekara ɗaya sai ka sake ni. Zan yi ƙoƙarin jurewa amma ka tanadi amsar da zaka ba wa su Abba. Kar ki damu, ni zan wanke ki. Ni zan ɗauki laifin amma ki riƙe min sirri. Insha Allahu zan riƙe, Allah ya ƙara mana haƙurin zama da juna. Amin, na gode sosai. Duk abin da kike so ko miye ne game da kuɗi, kowane abu ki faɗa min zan miki shi insha Allahu. Shikenan yaya, na gode. Haka ya miƙe ya wuce ɗakinsa, ta bi shi da kallo cike da tausayinsa. Mutum har mutum amma ba namiji ba. Allah sarki. Sana da na san haka kake da ban ɓata lokacina wajen son ka ba. Yanzu komai ka rushe min. Na yi da na sani da wannan auren dan babu komai a cikinsa sai kayan takaici. Haka ta yi zancen zuci iri-iri, zuciyarta cunkushe da damuwa. Ta gado ta jawo wayarta ta buɗe data ta shiga inda ta saba lodin bidiyo na batsa. Haka ta sauke su kusan kala 10 ta soma kallon su tana yi tana matse kafa. Marata ta kulle saboda bata samu yadda take so ba. A haka wani wahalallen bacci ya ɗauke ta. Akram kuwa a haka shi ma ya barci cike da damuwa. Bayan mako guda, Abuja, Safina ta samu ta yakice tunanin Akram. Ta yi ƙoƙarin mantawa da shi a rayuwarta tare da addu'a akan haka. Har wani ɗan rama ta yi sai ta ƙara haske, sai hakan ya ƙara mata kyau. Hajiya kam sai ƙara kashe mata kuɗi take yi tana shagwaɓa ta. Da ƙarfe 10 na safe Hajiya Hauwa ta fito ta samu Safina a falo. Haka suka fice tare, yau take da shirin kai Safina ma'aikatarta don fara nuna mata sana'arta. Sun ita katon don ita katon wani gida babba wanda yake ɗauke da hall manyan guda uku, sai wani wuri mai katon falo ɗauke da ɗakuna da yawa. Tun a wurin parking space suke cin karo da mutane, sai miƙa gaisuwa suke yi wajen Hajiya cike da girmamawa. Suka isa wani babban hall mai ɗauke da ƙananan ofis a ciki. Mutane ne maza da mata cunkushe, kowa na hidimarsa, wasu kuma ƙananan kaya, wasu kuma babu marabar brazier da pan. Suna ganin Hajiya Hauwa suke gaishe ta. Safina dai sakin baki ta. Wasu gefen ma rawa suke da alama kamar competition suke, sai ihu suke. Wata ce mai suna Lima ta ƙaraso wajen Hajiya ta ce, "Madam, sannu da zuwa. Yau Lima, shiga da ita ki karanto mata tsarin wajen nan da irin abin da muke gudanarwa. Ki koya mata komai, daga yanzu za ta riƙa zuwa kullum. Wannan kaya na ce, kar ki min wasa. Shi yasa na sanya ta a make up school yadda komai zai zo da sauƙi." To ma, ya sunanta? Safina Aishar. Wow, nice name. Mu je ko? Lima, duk abin da take so ki mata, sannan choice ɗinta zaki bi akan komai, zaki ji alert anjima. To, na gode ma, na gode. A nan za ta riƙa kwana? A'a, ba yanzu ba tukunna, zan dai riƙa kawo ta. Ke kuma Safina ki mai da hankali sosai, banda wasa, ki yi abin da ya kawo ki. Lima za ta yi miki bayanin komai. To na gode, Allah ya ƙara buɗe. Cewar Safina sai suka wuce, Hajiya ma ta yi wani ɓangaren. Wani babban ɗaki Lima ta kai Safina, 'yan mata kusan biyar a gurin, sai wasu uku da ke yi musu make-up. Kowace da shiga ta kece raini, wasu biyu dogayen riguna suka sanya.
Uku riga da wando, duk kusan tsiraicinsu a waje. Lima ta kalli ɗaya daga ciki mai suna Asiya. "Asi, ga baƙuwa mun samu fa, Hajiya ta kawo ta." Duk mutanen ɗakin suka jiyo suna kallon ta tare da ce mata sannu da zuwa. "Masha Allah, she is pretty, za a ja kaya sosai." Cewar Asi tana gyara zaman wuyar rigarta. Lima ma ta murmusa ta ce, "Gaskiya kam, amma wannan karon madam ta ce lallai sai choice ɗinta za mu bi." "Ok, ba damuwa, ai wuri ne na freedom." Salima ta ja Safina ta wuce da ita wani ɗakin daga ciki. Kaya ne iri-iri ƙananu, sai dai duk babu na arziki. Lima ta so mai mata bayani. "Da farko, nan waje ne na kecere ne. A nan idon ki zai buɗe sosai, ki san duniya, duniya ta san ki. Amma kafin haka sai kin zama gwana sosai, kin sa a ranki za ki iya yin komai akan kuɗi. Kar na ja ki da nisa, nan waje ne da ake gudanar da beauty contest, wato gasar kyau, wanda in zakaranki yayi cara ya amsa amo zaki ɗaukaka. Kin ga ke kina da kyau, to da wannan damar zaki ƙoƙarin yin zarra ga sauran mutanen wurin nan. Don haka yanzu zaki zaɓi irin kayan da zaki riƙa sanyawa a duk lokacin da gasa ya tashi. Sannan zaki zaɓi irin kwalliyar da kike so wanda za a riƙa yi maki. Takalma ma zaki zaɓi high heel ne ko flat shoe, amma dai mun fi son dogon takalmi domin ya fi bada light. Da fatan kin fahimci takaitaccen bayanin da na yi miki." Safina ta nisa tare da jinjina lamarin aranta. Duk jikinta ya yi sanyi, ta ce, "Anya zan iya? Ni dai ina tsoro don a gidanmu ba wannan sana'ar aka aiko na yi ba." Lima ta dafa kafaɗarta don ta ƙarfafa mata gwiwa ta ce, "Safna, za ki iya, kuma iyayenki za su yi alfahari da ke, domin ba aikin mugun abu ba ne ba, halal ɗinki za ki ci da irin kyan da Allah ya miki. Kar ki bari damar ki ta kuɓuce miki, kuma daga gani Hajiya tana ji da ke, kar ki bata kunya please." "Shikenan, zan yi, amma bana son irin wannan kayan." "Sai wani kike so?" "Irin shigar da ke jikina." Lima ta kalle ta da kyau, riga da skirt ne ready made, sai ta yane kanta da ɗan kwalin kayan, duk ta killace jikinta. "Yanzu wannan shigar ya maki?" Cewar Lima. "I, yayi mani ma, ko da zan sauya ma sai dai dogon riga ko riga da wando. Yanayin irin su. Kuma zan rufe kaina da gyale ko hula." "Ok, ba damuwa tunda shi ke so, amma ba lallai ya amsu wajen mutane ba, dan ba za ki samu fans sosai ba. Safina, ko dai za ki sauya wasu?" "In dai ba wannan shigar ba, bana jin zan iya." "Ok, shikenan, mu je na nuna miki sauran abubuwan ki ga yanayin wajen. Zan kula, zan kuma koya miki rangwada, rausaya, karairaya jiki, iya magana, iya taku, girgiza jiki, fari da ido da sauransu. Sai ki mai da hankali don na san madam za ta sanya sunanki a cikin Arewa Beauty Contest da za a yi nan da sati 2." "To shikenan, in dai zan ci gumin halak ɗina ba zan baku kunya ba." Lima ta murmushi tare da shafa kanta, sai ta wuce gaba, Safina na biye da ita. Haka nan ta ji Safina ta kwanta a ranta duk da ta girme mata sosai. Sai Mali suka bar wajen, Lima ta yi ma Hajiya bayanin komai yadda suka yi da Safina, bata musa mata ba, ita ma ta goyi bayanta. A mota Hajiya sai ma ƙara ƙarfafa mata gwiwa da ta ce, "Safina, kar ki ga na sanya ki a wannan harkar, wallahi ina so na inganta rayuwarki ne sosai, shi ya sanya. Yanzu nan da sati 2 akwai Arewa Beauty Contest da za a yi a nan. Za a fitar da wanda suka lashe gasar har mutum uku. Ina so ki kasance ɗaya daga cikin ukun nan. Daga wannan ina ganin za ki samu kuɗin da har mota da gida za ki siya wallahi. Kin ga halak ɗinki kika samu. Sannan a haka duniya za ta san ki, daga nan kuma in kika zama hazika har ƙasar waje ma za a fara fita da ke, kina ciyo mana hular sarauniyar kyawawa. Dan Allah kar ki bani kunya, ki mai da hankali sosai." Safina ta amsa mata da to. A haka suka isa gida, Safina tana jin ɗar a zuciyarta dan har yanzu abin bai kwanta mata ba rai. Kaduna da yamma. Abida tana kwance bisa tirisita, tana sanye cikin doguwar riga na atamfa. Ta yi ɗaurin nan na Zahra Buhari, sai kamshi take yi. Ita kaɗai ce a gidan nan, don mai aikin ta ma ta gama masa abinci ta koma sa ɗin ma'aikatan gidan. Tun kafin auren su rabanta da ta hau online, saboda sati ɗayan da ta yi a gidan miji ba ta yi shi cikin kwanciyar hankali ba. Sai tarin damuwa da ya gama na ƙurƙusarta har 'yan rama ta. Ta kunna data ta hau WhatsApp message suka shiga shigowa da yawa har ya gama ma. Ta soma bi ɗaya bayan ɗaya har ta isa lambar Najwa, ta ga saƙonta na taya ta murnar aure tare da bata haƙurin rashin zuwa dinner da alƙawarin za ta zo cin cincin ɗan amare. Sai kuma wani saƙon da take cewa, "Su amarya an ƙule a ɗaki, ko chat ma ba kya yi, sai kwasar gara ango yake. Ina ganin nan da 9 months za mu zo suna," ta ce tare da sanya sticker na dariya. Murmushi kawai Abida ta yi ta fita daga lambar Najwa. Ta ci gaba da duba saƙonnin wayar, bayan ta gama ta shiga bawa kowa amsa. A lambar Najwa ne ta amsa mata sallama tare da yi mata godiya, sai ta yi tagging wajen tsiyar da ta yi mata, ta rubuta reply. "Babu wani kulewa da na yi, hutun gajiyar biki na yi. Ni dai tunda baki zo dinner ba, ina jiran ki zo gidana mu yi zumunci." Sai ta danna ya sauka ya nuna.
Ya nuna makin biyu. Ashe na ji wadatar ta abu ɗaya yake. Tana jin ƙara ya shigo, ta yi saurin ɗaukar wayarta, tana ganin Abida ce, sai ta saki wani irin ihun jin daɗi, ta gyara zama ta shiga bata amsa. Amarya, ba kya laifi, sai yau ake ganin ki? Kar ki damu, ina nan zuwa, da fatan zan samu tarba mai kyau. Ango tana laifi ko ango ma na ɓata wa rai, ai na yi laifi. Kamar ma me kike so na aje miki? In kika bani kanki ma ya wadatar. Kaina kuma kamar ya? Abida ta yi tambayar cike da mamaki. Nufi na in kika bani masauki mai kyau a zuciyarki. Oho, yanzu na gane, amma ke kamar ma ba Bahaushiya ba. Kina yin magana a dunkule. Bahaushiya ce, sai dai tashin Turai. Kina nan gobe in zo? Ina nan, ai ban fara fita ba. Haf ango ma bai gida, don kar in takura ku. Ko yana nan ba matsala ba ne ba, balle ma baya nan. Sai after magrib ma yake shigowa gida. Oke, sai kin gani. Haf za a barin na shigo dan gidan naku da security aka ce? I, in kin zo ma ki kira ni, zan yi wa gate ma magana. To, ta ce, sai suka yi sallama. Abida ta ajiye wayarta ta wuce ɗakinta don ta gabatar da sallar magariba da ake ta kira. Na ji ko wani irin daɗi ne ya rufe ta, sai ta shiga kisma yadda lamuran zai kasance, don ta ɗauki alwashin a gobe sai ta lashi zumar Abida ko ta halin ƙaƙa ne. Sai bayan sallar isha'i ne Akram ya dawo, bai same ta a falon ba, sai wuce ɗaki ya wanka kana ya fito falo. Jin ba ta fito ba kuma ya san ta ji motsin shigowarsa, sai ya kira ta a waya. Kwance take bisa gado ta yi ɗaiɗai, sai chatting take a wani group ɗinsu na family. Ganin kiran sai ya shigo, sai ta ja tsaki da ƙyar ta ɗauka ta kara a kunne, bata iya ce masa komai ba. Ta ce, "Amma Abida, kina jina na dawo, ba za ki zo ki min sannu ba, balle ki gabatar min da abinci?" "To yaya, na gaji ne kuma ai ban ci. Ai abinci ma yana da nan, za ka iya zubawa ka ci." "Ni ke faɗawa haka? To yaya kake so na ce?" "Oke, ki zo, ina falo ina jiran ki." To, ta ce, ya kashe wayarsa, sai ta ja dogon tsaki. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mu ba nake muku fatan alkhairi.